Bello Turji yana faɗa a daidaita. To da za a daidaita? Ka kashe mutane, ka ci mata cikin masallaci, ka ci a daidaita da kai. Wa ka daidaita da kai? Ka kawo uwarka mu rama abin da kawo matan mutane. Ka kawo uwarka a samu ƙatta su yi mata layi. Daidaicin mi za a yi da Bello Turji?
Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Mutane, wai wasu mutane dai waɗanda fi kowa mugunta. Bari mu ɗauka kafirai dunkule. Su mun ka hiƙi mu matsayinmu na musulmi. Su an manyan maƙiyanmu kafirai ko? To wallahi ni wadda nika ji, wallahi al'azim, ko kafirai in ina da mulki, ko kafirai ake wa abin da anna ana wa mutanen jihar Sokoto da Zamfara da Katsina da Kaduna da Niger da sauran wurare. Wallahi in dai ina da wani kai in taimaka musu, zan tashi tsaye in taimaka musu. Balle a ce ƴan uwana ne, ƴan uwana ne na addini, musulmi ne ƴan uwana, ƴan uwana ne na jini ake wa haka, kuma in kawo ido in sa. Malam, ku misalta min irin bushewar zuciyar waɗannan shugabanni namu. Kuma suna da wanda suka yi. Kun san duk bala'in nan da muke ciki waɗannan shekaru, kun san duk abin da ya ja mana su? Wallahi kalma guda ce ta ja mana shi. Kalma guda ita jawo mana, ita samu cikin duk wannan bala'in. Yanzu ku kun yadda a ce ga wasu jama'a waɗanda sun gagari, kalli sojojin Najeriya. Garin su ko akwai bariki, akwai bariki na, akwai bariki Zamfara, akwai bariki Kebbi, akwai ko ina ga barikokin sojoji nan, ga sunan ɗirin ɗirin. Me ya takin sojojin Najeriya? Takin sojoji, me ya takin sojojin Najeriya? Train to kill. Iyakar training da aka yi musu na kashin mutane. Yan sojojin da an kawa training, shekara duk sabunta musu training akai. In ka yi wannan training, wata rana a koma iza ka ka yokwas, ka a koma yi ma training. Training gare su wadda manyan su har ƙananan su. Kullun ciki yi ma sojoji training ake. Yanzu ko wahi kowa gaskiya duniya. A ce limamin Makka misali. Yanzu kai ko limamin Makka Sudais ya zo ya ce maka su 'yan turjin ga turjin, 'yan turjin ga shaggun ga 'yan turji sun gagari sojojin Najeriya, don Allah ku kuna yadda? Mu ce Sudais haɗu wata wagga kan ƙarya ta ka kai. To amma ku diba ku gani. To yanzu mi gwamnati ta nuna duk inda an ka fito cewa waɗannan 'yan ƙwarorin Fillani da annan suna a terrorizing ɗin mutane sun fi ƙarfin sojojin Najeriya. Yanzu iri na da a gida civilian ni ji ciyo, ina ga su sojojin da an haka don mai girma. Duk inda soja yake Najeriya, in dai ba waɗanda sun ka haɗa kai da su suna ba su kuɗi ba, su Turji na ba su kuɗi, wallahi cikin baƙin cikin wannan abin yake. Sun fi mu baƙin ciki don an maishe su baya. Ba namiji kamar soja, to yau ga suna an maishe su mata. Bello Turji ka buga ƙirji, ina sojojin suke? Ina sojojin? Ga wata matar suna ana mata waƙa, yana da bidiyon ta, tace su adda general general, in sojojin Najeriya sun ka zo, general general ɗin su kashe su. Mace haka waƙa, kawai Bello Turji waƙa. Ga yanan shekaran jiya wani clip ya hito, wani ɗebabben albarka, wai Turji yake wa waƙa, namiji, namiji, namiji maganin maza ko? Sojoji, yan sojan dubu nawa a gare mu Najeriya? Duk waɗannan da a cikin daji su nawa ne? Ba wanda adda training. Iyaka ko da sama aka jeho musu bindiga, ko da cikin ƙasa ta ka hitowa, ko dan sabaran nan ka haihuwar bindiga, ko shanunsu ka haihuwa. Bindigar da ya samo ta ɗaya sun kai da rana tsaka, ba wanda ya musu training. Ko suna training? To ya za a ce mana sun rinjaye sojojin Najeriya? To wai min jawo duwan ga abu ya zan a sun ka gagara? Wallahi kalma guda ce. Wasu sun ka buɗe baki sun ka ce ba su yadda ana kashin Fillanin nan ba, 'yan uwansu ne, a bar kashin su. Amma maimakon su yi musu magana, ku ko ku bar kashin mutane, ku barwa matan mutane fyaɗe, ku bar an san mutane kuɗi, kuɗi ga mutane, ku bar ɗaukar mutane kuna zuwa daji, sun haka ido sun ka sa musu. Na rantse da Allah ni ban bambanta wa'in ga mutane da Fir'auna ba. Wallahi ban san bambancin su guda da Fir'auna, ba su samu damar da Fir'auna ya samu ba. Duk wanda yana da ikon hana waɗannan abubuwan da ke gudana ya ƙyale, na rantse da Allah bai da bambanci da Fir'auna. Me amfanin waɗannan mutanen? To yanzu ga sunan da sun ka ga wuta ta taso musu. Don mu abin da an niyyar mu ko mu ko su. Sun haga wuta ta taso musu, ba ku ji an ce an tura sojoji ba?
Kwana nawa? Kwana guda. Ga wata mace nan ta ce ta ga Bello Turji da idonta yana kuka. Ina bugun gaban da yake yi? Don haka ashe sojojin Najeriya suna iya ko ba su iyawa? To me hana musu yi duk inda an ka fito? Wani maƙiyi Allah, maƙiyi Muhammadu Rasulullahi, mara imani ya ce a ƙyale su su ci gaba da kashin mutane, ka a kashe su ƴan uwansa ne. Na roƙi Allah da shi da su duk Allah ya ɗebe musu albarka. Allah ka isan mun, Allah ka isan mu al'umman musulmi. Duk wanda an ka kashe haƙƙi na bisa kan waɗannan da sun ka hana mu sojoji yin aikin su. Ko yanzu ba don Allah sun kai ba, wuta sun haka ta taso musu. Don mu wallahi ya gaskiyar mu annan ko mu mutu ko a bar ga abu. Abin me amfanin rayuwar mu ana cin mutuncin ƴan uwan mu? Me amfanin rayuwar mu? Ji abin da ana wa mutane, kuma wai wani mara imani ya ce wai a ƙyale su, a ƙyale su ci gaba da wa mutane haka. To yanzu ga sunan kwana guda an tarwatsa Sububu, an tarwatsa Turji, an tarwatsa wane ne, an tarwatsa wane ne. Cikin kwana guda. Ashe ya nuna sojoji na iya ko ba su iyawa? To ya Allah, duk wanda haƙƙin ba su umarni ya rataye gare shi ya ƙi bashi, Allah ka tsine mai albarka. Allah, bala'in da ya saukan ma bayan Allah da su an ka gallaza ba, Allah ka saukan mai iri ne da shi da iyali ne. Allah kakka bari ya gama lafiya. Allah ka saka ma al'umma akai ne. Wannan rashin imani yayi yawa. Eh, ba ƴan uwanka ba, ko ubanka ya rashin gaskiya baka sa hukunta shi? Ko ubanka yayi rashin gaskiya baka sa hukunta shi? Balle wasu kaskantattu jahilai ɗebabbin albarka su koma suna harasan ɗin mutane kuma kace a ƙyale su. Allah, duk wanda an haka she, Allah waɗanda adda haƙƙin kare rayukan sun haƙyale, Allah ka isa musu gare su. Allah ka bi musu haƙƙin su gare su. Ya za a yi waɗanda Allah na tuba, ya za a yi waɗanda mutane su shiga aljanna? Ku ƙyale ana kashin bayan Allah, ana tozarta musulmi. Duk waɗannan fa da ake wa wannan wulakanci al'ummar manzon Allah ne fa, musulmi ne. Bello Turji, in ma da Bello Turji da Sububu da wane ne da Dogo Gide da Manjagara da duk ƴan iskan nan ƴan uwansu, in ma musulmi ne, mai amfani musuluncin su? Ko musulmi ne sun ridda. Domin duk wanda ya ɗebi mata ya shiga da su cikin masallaci ya yi zina da su, me ya yi? Izgili. Izgili ya yi da addini. Abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadhuru qad kafartum ba'da imanikum. Ko da musulmi ne sun kafirta, sun ridda. Hakan ga mutumin da ya ɗauki bindiga ana sallar asuba ya zo masallaci ya buɗe masu sallah wuta, me yayi? Ya izgili da addini. Waɗannan aka ce musulmi, to waɗanda annan suna terrorizing musulmi ne. Kuma waɗanda adda ikon su hana musulmi ne, amma su ki hanawa. Me bambanci waɗannan da Fir'auna? Allah ka tsine musu albarka. Allah ka karya su don girman Qur'ani. Yadda sun ka ban mutane cikin wulakanci, Allah ka wulaƙanta su. Yadda sun ka sa mutane cikin bala'i, Allah ka izo musu nasu bala'i. Yadda sun ka bari an ka gallaza, Allah ka gallaza musu da gallazawa taka. Me amfani waɗannan mutane? Sun yi kunya, ko yau sun yi kunya. Wanda sun kai kunya, Allah kunyata su gobe kiyama. Duniya da lahira Allah kunyata su. Kuma Allah kakka bari su gama lahiya. Duk inda rahama take, Allah ka jaye musu ita. Duk inda sauƙi yake, Allah ka jaye musu shi. Yadda sun ka bari an ka ci mutuncin bayan ka, Allah ka ci mutuncin su. Duk wanda adda haƙƙin hana ya ƙi hanawa, Allah ka ci mutunci ne. Ko wane ne ko su wane ne. Wannan abu yayi yawa. Wannan abu yayi yawa. A zo ga gida a kama magidanci, dattijo magidanci da mata ta yi, a kwantar da mata ta yi, a sadu da ita gaban ɗiyanta. A sadu da mace gaban ɗiyanta. Nan cikin jihar Sokoto an kama matar wani babban mutum. Eh, ba sai na faɗi sunan garin ba. Da ita da 'ya'yanta biyu mata budare. An ka zo gaba gare ta aka saduwa da ɗiyan, gaban ɗiyan aka saduwa da ita. Bayan sun yi musu kaca-kaca, ran nan bayan sun gama abin da suka yi, sai sun ka bugo mijinta waya. An ka bata, shi yasa ban barin sa matan na albarka har abada. An ka bata waya, ga mijinki yi magana da. Eh, sannu, assalamu alaikum wa alaikum assalam. Tace ko 100 kakka ba su. Ko 100 kada ka ba su. Wallahi ko an sako ni mutuwa zani.
Bakin cikin da nake tare da shi, gaban yaran ga ake saduwa da ni, gabana ake saduwa da yaran. Ko 100 kakka ba su, ka bari su kashe mu, wallahi ko an sako ni banda wani amfani, mutuwa zani. Zamanin wa an kawa musulma wa cin mutunci? Zamanin Muhammadu Buhari. Zamanin Muhammadu Buhari, kuma haƙƙinta da na iyalinta suna ga Muhammadu Buhari. Kun ba ita ba, wallahi duk wanda an kawa haƙƙi da bisa kan Muhammadu Buhari. Shi ne aka ce muka mun ƙi kama bakinmu. Yanzu ga yanar sun haga wuta ta taso musu, ga sun to an aika sojojin. Sojoji sun yi aiki ko ba su yi ba? Sun yi aiki. Ashe ya nuna suna iyawa ko ba su iyawa? To inda an kai to me hana musu yi? Hana musu an kai. To duk wanda ya hana musu, Allah ka hana mishi rahama. Duk inda rahama take, Allah ka hana mai ita. Duk inda alheri yake, Allah ka ruhe mai shi. Wanda duk ya hana mu sojoji ya aike su inda an kai, to duk abin da alheri Allah ka hana mai samu ne na duniya kuma da na lahira. Wannan cin mutuncin yayi yawa, kuma suna ji ma kunnen, suna jin abin da ake wa mata. Mace yanzu ga wata nan tana kuka, ta ce an kama 'yar uwarta, ƙato bakwai sun kawa 'yar uwarta fyaɗe, kuma sun kai bidiyotin sun ka tura ma 'ya'yanta. A wa mace fyaɗe ƙato bakwai, kuma a yi bidiyotin a tura ma 'ya'yanta. Me ake nufi? Me ake nufi? Kuma musulmi ne an kawa wannan. Duk wanda an musulmi, komi jahilcinsa, ya san da fatahu Makka. Kun san da an yi fatahu Makka ko ba a yi fatahu Makka ba? Menene fatahu Makka? Cin garin Makka. Wajen jagoranci yaƙi an ka zo an ka yaƙi Makka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan ina ne? Ɗan Makka ne, amma ya jagoranci a ce a yaƙe su da umarnin Allah, kuma Allah ya ce ma annabi ce ya yaƙe su. Don haka ƴan uwanka in sun yi ba daidai ba, hana maka hukunta su illa rashin imani. Yanzu Allah ya gafarta ma Albani. Albani ya ce wannan Buhari ko ya ga ko da cewa adali ba wani adalci da adalcin yan boko ne. To mun ga adalcin yan boko. Allah ya tsine ma adalcin yan boko albarka. Adalcin yan boko, me an ranar adalcin yan boko? Ko kafiri an kawa wannan cin mutunci, ya kamata ka hidda mai haƙƙi nai. To mu komo mu fatahu Makka. Allah ya umarci manzon Allah babu zama a ta yaƙi mutanen Makka. Manzon Allah ya gitta ma Allah uzurin cewa ƴan uwana ne. Annabi ya zo an yi yaƙin ko ba a yi ba? Ya zo. To min jawo fatahu Makka, mi asabi biya fatahu Makka? Alƙawari an kai lokacin nan, ƙabilu sai su yi alƙawarin zaman lafiya, su yi ƙawance na zaman lafiya tsakaninsu. Mutanen Makka sun yi ƙawance na zaman lafiya da wata ƙabila, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙawancen zaman lafiya da wata ƙabila. Waɗannan ƙabilar da manzon Allah ya ƙawancen zaman lafiya da su ba musulmi ba ne, amma dai an yarjejeniyar mun yi ƙawance da ku, abokan ƙawancen mu kuke, za mu zauna lafiya. Daga cikin sharuɗan ƙawancen shine ba za mu taɓa ku ba, kuma ba za mu ƙyale wani in ya taɓa ku ba, kuma ba za ku taɓa mu ba, ba za ku ƙyale in an taɓa mu ba. Shine ƙawancen. Ina fatar kun fahimta. Waɗannan abokan ƙawancin manzon Allah, wannan ƙabila ta Laraba da manzon Allah ya ƙawance da su ba musulmi ba ne. To sun yi wannan ƙawancin, wata rana ɗaya daga cikin matansu sai ta zo Makka nan cikin kasuwa ta sai wani abu, ta duka sai wani ya kware mata abin ga haka, ya kware mata sutura. Kware sutura kawai, ba a sadu da ita ba, ya kware mata sutura kawai, tana duke wani ya ja suturarta, sai ta koma gida tana kuka. An ci mutuncinta, an kware mata sutura cikin kasuwa cikin mutane. An ci mutuncinta ko ba a ci mutuncinta ba? Akan wannan ba musulma ba ce, kafira ce, bata musulunta ba. Allah ya umarci manzon Allah, alƙawarin da kun kai na zama lafiya da kafiran Makka sun walwale, an taɓa abokan ƙawancinka. Shi asababiya Allah ya umarci manzon Allah ya je ya yaƙi mutanen Makka, sun walwale alƙawarin da an kai. To yanzu kafira akan ɗaya a kware mata tufafi cikin mutane, Allah ya ce a ta yaƙi Makka. Ina ga wagga da an ka ci zarafinta gaban 'ya'yanta? Irin ta guda ko National Bureau for Statistics wallahi ba su ƙidanya matan da an kawa fyaɗe, ba su iya ƙidanyewa. A sa National Bureau for Statistics su kawo statistics na adadin matan da an kawa fyaɗe, wallahi ba su iya kawo shi. Yaya Muhammadu Buhari zai yi da haƙƙin su? Allah zai tambaye shi ko ba zai tambaye shi ba? Shi ya kamata a tai a nuna maka kai Buhari tashi kai abin da ya kamata. Amma ba a ce su Bello ya musu ban magana. Duk duniya ya hana Bello ya bi magana, duk duniya ya hana min magana.
Ka kai ni duk inda za ka kai da canzan magana kuma ta fito. Na yi zama gidan yari ko ban zama gidan yari ba? To don haka ka kun gani ashe suna iyawa. Babu zargin sojojin Najeriya, dama abba a basu ba. To Allah ka isan ma al'umma, duk al'ummar da an ka gallaza ma, da waɗanda an haka kashe, waɗanda an ka mai da an ka kashe uwayensu an ka maishe su marayu, da matan da an kashe mazansu an ka mai da su gauraye, da waɗanda an kashe ma 'ya'ya, da waɗanda an kashe ma 'yan uwa, da waɗanda an ka ci zarafinsu, a kama namiji da matarsa da 'ya'yansa a tafi da su cikin daji, a yi liwaɗi da shi gaban 'ya'yansa gaban matarsa, su kuma matan a yi zina da su gaban mijin. An ci zarafinsu ko ba a ci zarafinsu ba? Duk wannan cin zarafi da an kai, Allah ka san waɗanda haƙƙi yake bisa gare, Allah ka bi musu haƙƙinsu. Allah ka bi musu haƙƙinsu. Allah ka bi musu haƙƙinsu. Waɗanda sun haƙƙale an kai musu wannan cin zarafin, Allah kada ka yi musu rahama duniya da lahira. Balle waɗanda sun kai cin zarafin. Kakka ba su bashi ya Allah, tun nan duniya gwada mana kunyatarsu. Gungun ciya, gungun banza, mutanen banza, munafukan Allah, maciya amana. Allah ka isan ma al'ummar manzo Allah gare ku. To gashi nan yanzu an tura ƴan ƙwarorin sojoji da an ka tura ga sun tarwatsa su Bello Turji. Ashe suna iya ko ba su iyawa? Ka gani. Ka gani. To Allah ya shirya da mu. Muna roƙonka ya Allah don rahamarka, duk inda wani ɗan ta'adda yake Allah ka turmuje shi. Allah ka turmuje su ya Allah. Allah ka haɗa su da fushin sojoji. Ka ba sojoji dama su kashe su ya Allah. Duk inda ɗan ta'adda yake. Ga takardu nan na yawo wai ga social media, wai Bello Turji ya rubuto yana nema a yi sulhu. Da wa aka sulhu? Sai mun ga shegin da zai sulhu da Bello Turji. Da wa aka mu matsayin mu guda da Bello Turji a ce a kashe shi. A kashe uwa tai, a kashe uba ne, a kashe duk zuri'arsu. Ya faɗi adadin mutanen da ya kashe. Wa zai sulhu da ku? Sojoji ku ci gaba da aikin ku kawai. Tunda ashe kuna iyawa. Masu ba da umarni ku ba da umarni, ko yanzu kun yi barna Allah ka isa mu mutane gare ku. A sun yi Turji barna. Nesa sun kai Turji barna. Duk mai ba da umarni ya ƙi ba su a gar Turji da shi. Shi yasa yanzu ku zaɓe, ku zaɓi mutanen kirki. Ko da yake su ma an kyauta musu zato ko? To jiwa da sun ka lalace mana. Duniya ban taɓa ganin wanda ya bada kunya ba kamar wannan mutum. A yi ma kyakkyawar fata. Lokacin da kun zaɓi Goodluck, what zaɓi Goodluck don yana mutumin kirki. Wanda ya zaɓi Obasanjo, akwai wanda ya zaɓi don yana mutumin kirki. Amma gaba ɗaya an kai aggai Buhari mutumin kirki da to ga kirkin nan mun gani. Allah ka shiryar da mu. To shi da ake cewa mai shu. Ko mun yi shu ai ɓanna an riga an yi ta. Ko mun yi shu to in Bello ya bi yayi shu saura fa. Ku kuna yin shu? Ha! Bello ya bi guda nawa akwai Najeriya? To Allah ya shiryar da mu. Kattan banza hukuma cikin ofis kuna cin kuɗin mutane. Kattan banza. Kattan banza, Allah ka sa kuɗin nan sun kaji zama musu bala'i. Albashin da suka ansa sun kiyan aiki, ba su yi aikin da ya kamata ba, Allah ka sa kuɗin nan zama musu bala'i. Duk inda sun haka su aje Allah ga haɗa su da wuta. Duk abin da sun hagina Allah ka roshe shi. Abin da sun ka tara Allah ka ruguza shi. Yadda sun ka sa mutane cikin bala'i Allah ka sa su cikin bala'i. Kuma ka ƙyale su ciki nai. Kada ka yi musu sauƙi ya Allah, duniya da lahira haka wa waɗannan mutane sauƙi. To mu ga karatunmu, mu ga karatu. Ga karatu. Tun shekaran jiya na samu labarin Bello Turji yana faɗa a daidaita. To da za a daidaita? Ka kashe mutane, ka ci mata cikin masallaci, ka ci a daidaita da kai. Wa ka daidaita da kai? Ka kawo uwarka murama abin da kawo matan mutane. Ka kawo uwarka a samu ƙatta su yi mata layi. Daidaicin mi za a yi da Bello Turji?